Na ɗaya dai, abubuwan da muke gaya ma 'yan Najeriya ya bayyana yanzu ƙarara. Wannan shine shaida fitacce na cewa gwamnatin Buhari da shi Buharin ba su da wata manufa ta alheri ga 'yan Najeriya. Abin da ya bayyana shine, yaya za a yi a ce kana da wata irin manufa wacce wanda zai zo ya gaje ka, misali gwamnatin da za ta zo ta gaje shi, ita ce za ta ɗau nauyi da ɗawainiya na 'yan Najeriya na wannan maganar tallafi? Ai dama abin da ake nema a mulki, ka fuskanci matsalolin da ke gare shi, sannan ka kama mutane sawaba. Amma in kana guje ma matsalolin, baka da wata hikima ta kawo mutane sauƙi, sai dai kawai ka ƙara durmuya su cikin halin ha'ula'i, to Allah wadda naka ya lalace.
To amma gwamnati a nata ɓangaren tana ikirarin ba tura ɗawainiya take ga wasu ba, so take ta ga ta aiwatar da shirye-shiryen da lokacin da za a fara fuskantar janye tallafin nan jama'a ba za su sha wahala ba, shi yasa aka tsara abin daki-daki har zuwa wancan lokacin.
Alhaji, wani wahala ce kake tunanin 'yan Najeriya za su gani sabo wanda ya wuce wanda suka yi fama da shi shekarun nan 7? Akwai wata irin wahala wacce a tunaninka na ɗan adam za ta zarce wanda 'yan Najeriya suka faɗa cikinta a shekarun nan 7 da APC da Muhammadu Buhari ke mulki? Ai ko wanda ya mutu in ma baya cikin sauƙi a lahira, ya fi wanda ke Najeriya a cikin wannan hali da muke ciki.
Yanzu kuna nufin yau idan da gwamnatin ku ce ke mulki, duk da matsalar da ake fuskanta ta ƙarancin kuɗi, haka za ku goyi bayan a ci gaba da ba da tallafin mai?
Alhaji, babu wani ƙarancin kuɗi. Yanzu ka ɗauki misalin bashin da gwamnatin nan ta ci a shekarun nan 7. Ya zarce abin da Najeriya ta samu a shekaru 7 ɗin. To ina abin da aka yi da su? An zauna kawai ana yaudaran 'yan Najeriya, ana kai su cikin ƙarya, cikin ana ƙara durmuya su cikin wahala, ana babakere sama da faɗi, daga sace-sace sai ƙarya sai yaudara. Kuma dama kamar yadda muka faɗa, ƙarshen tika tika tik, yau dai an kai iyakar barazanar gwamnatin APC. Babu kuma abin da ya rage sai dubaru, sai wani saddabaru da suke ganin suna wa kansu ba 'yan Najeriya ba.